Shi yasa wannan lakcan na kira ta da suna "Kifaɗi da ba zan yarda da kuskure na ba sila ne na lalacewan ɗan adam", amma ba in ji ni ba, in ji Shehu Ibrahimu Inyas.
Tarkashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Mai sauraro, ka gyara zama domin sauraron wannan saƙo daga bakin Sheikh Dr. Jamilu Waziri, inda yake aika saƙo zuwa ga Abul Fatahi dangane da kamun da aka yi mai, ya fito yana ƙifaɗi da nuna cewar shi ba laifi yayi ba. Yayin da a yanzu haka Sheikh Dr. Jamilu Waziri ya kafa mai hujja da tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas, inda ya ce ƙifaɗi da ƙin yarda da kuskure wannan sila ce ta lalacewar ɗan adam. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, a yi sauraro lafiya.
Duk shehunan ɗariƙa na sufaye da suka gabata, babu mai irin wannan da'awan na zagin cin mutuncin mutane, babu shi a cikinsu. To kenan ashe abin da ya faru ya kamata ya zame maka wa'azi ne da izina, wanda baya yi ya ɗauki karatu, wanda yake yi ya hannu, dan iya abin da ya faru da waninka, abin da ya faru da ɗan uwanka kamata ya yi wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, me ya kamata ka yi? Ka shafa wa naka ruwa. To ba shafa wa naka ruwa ya kamata ka yi ba. A Hausar mu mukan ce wai ka nemi mene? Nemi teku ka yi kifiya a ciki. Yawa, wannan shi zai fi maka sauƙi, kar ma ka bari abin ya cin maka. So amma abun mamaki shine sai ga shi kifaɗi. Abin da ya faru daban, abin da ka zo kake ba da labari daban. Mutane fa ba wawaye ba ne. Kowa da ka gani da hankalinsa, kowa da hankalinsa da tunaninsa. Kazalika kuma hukuma suna jin ka, suna kallon ka. Hukumar nan su suka riƙe ka. Wallahi, wallahi ni tausayin sa naji, kuma na faɗa hatta ɗalibai na, na gaya musu, na ce wallahi tausayi ya ban yawa. Ka san dalilin da yasa na ce maka tausayi ya bani? Saboda abin da ya faru a kansa ya kamata ya zame masa wa'azi ne, baki faɗi ya kamata ka ɗauka ba. Wallahi wa'azi ya kamata ya zame ma. Yawa, a ce kana da ɗalibai, kana da followers, a tuɓe ka, duniya ta ganka daga kai sai singileti kana magana, maimakon hakan ya zame ma darasi, sai kuma ka dawo ka sake fitar da sabuwar fitina, saboda maganar da kai ma wata sabuwar fitina ce. Da kamata ka tattara al'amuranka ka tuba. Yawa, abin da kai ka yadda a matsayin kuskure ne, irin wannan kar ya sake faruwa. Manhajin da malaminmu ya ɗaura mu akai, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, shine wallahi ba mu da wata riba. Ka gane cewa wayannan bayan Allah fa, ka fahimci haya gagan da ke tsakaninmu da su, ba fa so muke kowa a cikin su ya walakanta ba. Wallahi dan wani ya walakanta a cikin su, wallahi ba farin ciki nake yi ba, ba na farin ciki ne. Abin da zai faranta min rai shine dukkaninsu wayannan dajajila uku, kowa a cikin su ya bar abin da yake, koma kan manhajin da ya kamata. Wannan shine manufata. Amma ba zai taɓa faranta min rai wani a cikin su wallahi walakanta ba, a duniya a gan shi a matsayin a walakance. Me riban mu a ciki? Wallahi ba mu da wani riba a matsayin mu na Ahlus sunna. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Aqidar Ahlus sunna shine yayin da mutum yake wani kuskure wanda yake kan ba daidai ba, ribar ka shine ya bar kuskuren ya dawo kan me? Ya dawo kan daidai. Yau idan ɗaya daga cikin su aka ce yau kiyama ta tsaya ya tafi wuta, me riban mu? Me riban ka a ciki? Idan ya wulaƙanta a nan duniya, duniya ta kalle shi a matsayin wulakantacce da shi da iyalansa, me riban ka? Kana da riba a ciki? Wallahi babban riban da damu samu shine mene? Mutum ya tuba a cikin su, su bar wannan abun. Amma ba mu da wani farin ciki dan ka wulaƙanta, wallahi ba abun farin ciki ba ne ba. Abin da nake so da yawa daga cikin Ahlus sunna su gane wannan kenan. Yawa, abun farin ciki babba shine ya gane kuskurensa ya bari. Dan wannan ba manhajin karantarwa ba ne. Dan wannan tsarin da suke kai din za mu karanta, za ku ji kwata kwata Inyas ya cire shi a tsarin karantarwa. Tashanci ne, ba karantarwa ba ne. Tashanci ne wannan, ba kuma malanta ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi yasa yau gaba ɗaya karatu na zan dire shi ne a tafsirin Qur'ani zan yi, fi riyadit tafsir. Na daga an rama ne saboda sun ce ba mu iya karatun Qur'ani ba, wai sai dai an nemi an rama yake karanta mana. Haka suke faɗa. Ka san ƙarya a wajen su baya wahala su. Yawa, shine yaya mutum zai zo yi tafsiri ka ce bai iya karatun Qur'ani ba?
Idan bai iya karatun Qur'ani ba, ta ina ya koyi tafsirin Qur'ani? Allah ya sawake. Shi yasa wannan lecture na kira ta da suna "Kifaɗi da ba zan yarda da kuskure na ba sila ne na lalacewan ɗan adam", amma ba in ji ni ba, in ji Shehu Ibrahimu Inyas. Yawa, idan kai laifi, kai kuskure, ka yadda ka yi kuskure, ka yadda ka yi kuskure. Kuma duk abin da zan karanta, ba zan karanta maka abin da ke cikin littafin Ahlus Sunna ba, ballantana maka ce ba haka ba ne. Duk abin da za mu karanta yana nan a cikin Firiya da tafsir na nawa ne? Na Inyas, tafsirin Imam Shehu Ibrahimu Inyas. Ni shawarin da nake baku dukkan ku uku, wannan abin da ya faru ya zamo muku wa'azi, ya zame mana wa'azi dukkaninmu. Wallahi wannan hanyar da kuka ɗauka, wallahi ba hanya ne da ya bulle da ku ba. In ma shawara aka ɗaura ku akai, duk wanda ya ɗaura ku akan wannan shawaran, wallahi ya baku gurguwan shawara. Abin da ya kamata shine ku tuba, ku bar abin da kuke yi. Wannan kifaɗin ba zai fitar da ku ba. Kowa ya bar abin da yake yi. Wannan abun ba manhaji ba ne na karantarwan addini ba, tashanci ne wannan, tashanci ne. A bari, ka bari, ka bari, ka dawo kan sunna.
To masha Allah, babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya tare da yi wa malam godiya bisa bayanai da ya kawo dangane da halin da ake ciki akan kama Abul Fatahi da aka yi, wannan fitaccen malamin nan kuma matashin malamin nan na cikin ɗariƙar Tijjaniya, inda bayan DSS sun kama shi har suka tuɓe shi, ya fito ya bawa iyalan Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria haƙuri bisa zagin su da ya yi da kuma wasu maganganu marasa daɗin ji da ya yi a kansu, wanda wannan ba koyarwa ba ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai dace ba kuma ba ɗa'a a cikin ka ɗauki mutum babba wanda ya karantar da sunnar Annabi har ya bar gidan duniyar, amma ka ɗauko shi kana kawo jawabi a kan shi, kana zagi a kansa, kana faɗan wasu maganganu marasa daɗi. To a yau dai Sheikh Dr. Jamil Waziri ya yi wasu 'yan takaitaccen bayani kamar yadda ka saurara daga bakinsa, inda yake cewa shi wallahi ba shi da farin ciki don an tozarta waɗannan malaman da suke wannan al'amari tsakaninsu. Abin nufi wanda suka samu saɓani da su kenan, irin su Sheikh Abul Fatahin, babu wani abin farin ciki a tozarta shi, don haka bai ji daɗi ba. Abin takaicin kawai, Sheikh Abul Fatahin da ya kasa ɗaukan darasi dangane da tozarta shin da aka yi, ya kamata a ce ya risina, ya tuba, ya koma ga ilahu da kuma kan manhaji na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai ga akasin haka ya faru, inda ya fito yana wasu jawabai da sunan ƙifaɗi da nuna cewar shi bai yi kuskure ba. Ce ga Sheikh Dr. Jamil Waziri ya kawo wani littafi, ko kuma mu ce wata hujja bisa tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas, inda ya yi bayani akan cewar ƙin yarda da kuskure da kuma ƙifaɗi sila ce ta lalacewar ɗan adam. To fa, ka ji hujja daga babban shehin nasa Sheikh Ibrahim Inyas da suke tutiya da shi. To mai sauraro, in lokaci ya bamu dama za mu kawo maka cikakkiyar wannan lakca tasa da ya yi akan cewar ƙin gaskiya da ƙifaɗi shaida ce ta lalacewar ɗan adam, kamar yadda Abul Fatahi ya ɗauki wannan gaɓara a cewar Dr. Jamil Waziri. Mai sauraro, wannan kenan. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.